أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Bismillahir Rahmanir Rahim.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
To, wannan kissa lokacin da ta auku, wato labari sai ya shiga gari. Kowa ya ji, kowa yana magana cewa matar waziri tana neman yaron da yana mata aiki. Suna mamaki, suna yaɗawa. Har akwai wasu matan gari, matan manyan mutanen gari. Wa qala niswatun fil Madinati, wasu mata a cikin gari, wato su ne matan manyan mutane. Imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, matan waziri tana neman yaronta wanda yana mata aiki, tana kuma jayayya da shi akan kansa, tana neman sa ƙarfi da yaji. Qad shaghafa hubba, ya cika zuciyarta soyayya, har ma ba ta ganin komai sai shi. Inna lanaraha fi dalalin mubin, mu dai muna ganin wannan abun tabbata ne, in ba batan basira ba, yaya mutum zai so yaron da yana mishi aiki kuma akan haram? Ba daidai ba ne. Suna ta yaɗa waɗannan maganganu.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا.
Falamma sami'at bi makrihin, da ta ji zantukan da suke yaɗawa da abubuwan da suke faɗa su matan, arsalat ilaihin, sai ta yi shirya fati, ta kira su, wato ta yi musu azuma a gidanta, ta tara su a wurin cin abinci da dai abin nan, ta gyara wani wurin zamanta, ta shirya abinci da abubuwa dai da duk dai ta shirya abin da ake ci na abun nan, na furut da dai na abun nan, na nama da abinci duka dai. Falamma sami'at bi makrihin, da ta ji wannan yaɗe yaɗen su, arsalat ilaihinna, ta kira su gidanta, wa atadat lahunna muttaka'an, ta shirya musu wurin zama mai kyau, wa atat kulla wahidin minhunna sikinan, kuma ta ba kowanne bayan sun ci abinci sun gama, aka kawo furut, kowa ta bashi a kunna uka saboda ta gyara tufahin da yana gabanta ta ci. To.
وقالت اخرج عليهن.
To, a lokacin da matan nan sun taru dai, shi Yusuf aka ɓoye shi wani wuri. Daga baya matan mai gidan shi ɗin nan ta ce masa, ka fita wajen waɗannan mata su ganka.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا.
Da ya fita wajensu ya zo ya tsaya, matan nan sun gan shi. Ukhruj alayhim falamma ra'aynahu, Da suka kalle shi, akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna ma hasha lillahi ma hadha bashara. Sun girmama shi da suka gan shi, hakika sun girmama shi, har ma wajen cin abin nan fakiya da suke ci, har ma suna yanka ɗin nan sun koma suna yanke hannayensu ba su gane ba. Wa qattana aydiyahunna qulna hasha lillahi ma haza bashara. Kai, Allah ya ɗaukaka, wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne sosai mai daraja a wurin Allah, wani mala'ika ne ba ɗan adam ba ne.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Ta ce musu, to wannan shi ne mutumin da kun zarge ni a kansa kan cewa na so shi, inda na yi kuskure ma gashi nan ko gashi, ni ban yi abin da kuka yi ba, kallonsa ne kuka yi so ɗaya, kun gan shi kuma hankalin ku ya tashi har ma kun yanke hannayenku ba ku gane ba.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Hakika na neme shi, wato ya kusance ni, amma shi dai bai yi ba, ma'ana Allah ya kiyaye shi, ya kiyayu ya nisance ni.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Idan bai aikata min, bai yi min abin da nake nema ba, to lalle za a sa shi kurkuku, kuma zai kasance daga cikin ƙasƙantattun mutane.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Sai ta gaya masa cewa in dai baka yarda ka yi min abin da nake nema ba, to za a sa ka kurkuku, za ka shiga gidan yari. Yake to sai shi ya yi addu'a ya koma ga Ubangiji Maɗaukin Sarki, yana ce, ya Ubangiji, kurkuku ya fi min soyuwa akan abin da suna nema na aikata ɗin nan.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Idan baka kauda wannan sharrin da suke nema na da shi ɗin nan, idan baka shiga tsakanina da su ba, lalle zan karkata wajen abin da suke nema ɗin, kuma sai na zama ba wai annabi ko manzo bar na kasance cikin jahilai, jahilan mutane waɗanda ba su da wani amfani.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Ubangiji ya karɓi addu'arsa sai ya gusar da sharrin su daga gare shi.
إنه هو السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yin kukan ko addu'an bayinsa masu wato niyya kyakkyawa, kuma shine masanin duk abin da suke ciki na kunci da na wahala.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato aka ce shi Sayyidina Yusuf alaihi salam, wato ya fi Allah ya bashi rabin kyau. Lokacin da ya Isra'i da Mi'raj ya same shi a sama na uku, ya ce sai na shiga sama na uku sai na ga Yusufu alaihi salam, na ga an bashi rabin kyawu na mutane duk na duniya. In an haɗa to shi an bashi rabi. A wata riwaya ko an bashi shi da mamansa sulusi, wato ɗaya cikin ukun kyawun mutane duk gaba ɗaya. To duka da ya nuna Yusuf a zamanin shi babu irin shi wajen kyawu. Amma duk da haka ‘yan uwan shi suka yi mishi hasada, suka ɗauko shi suka jefa shi a cikin rijiya har ya zama bawa. Amma kuma daga nan Allah ya kai shi wajen ɗaukaka, ya shiga kurkuku ɗin, amma daga kurkuku kuma sai sarauta, ya zama shine wazirin Masar kuma shine mataimakin sarki.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Mun ce dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, أعطي يوسف وأمه ثلث حسن أهل الدنيا وأعطي الناس الثلثين. To.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To shi dai Yusufu alaihi salam Allah ya kiyaye shi daga wannan masifa na mata.
Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wato mutum bakwai Allah zai inuwantar da su a cikin inuwarsa ranar da ba inuwa sai nashi. Na ɗaya, imamun adilun, sarki mai adalci cikin abin da yake yi, ciki har da alkali shi ma zai shiga ciki da dai duk ko mutum da matan shi da iyalansa ma duk dai adalci ana imamun adilun, wato shugaba mai adalci. Wa shabun nasha'a fi ibadatillahi, da ya matashi wanda ya tashi cikin bautar Allah, wato ya tashi a cikin ibada. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid ko bil masajid, da kuma mutumin da zuciyarsa a rataye da masallaci, idan ya fita daga masallaci kafin ya koma gare shi zuciyarsa yana can masallacin, yana jiran lokacin gaba ya koma masallaci. Da kuma mutum biyu da suka so juna saboda Allah, sun taru akan wannan kuma sun rabu akan wannan, sun haɗu akan wannan sun rabu kuma akan wannan. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da yayi sadaka da hannunsa na dama, yayi sadaka da damansa har ma hannun hagun shi bata san abin da yayi ba, ma'ana da kinaya yayi sadaka bai ga kowa ba, ba wanda ya sani sai dai wato shi kansa da Ubangiji maɗaukakin sarki. Wa rajul sadaqa hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Wa rajulun da'atu imra'atun zata mansibin wa jamal, da kuma mutumin da mace mai daraja mai kyau ta neme shi akan ya aikata alfasha da ita, shi kuma wato ya ce mata ni ina jin tsoron Allah, yaƙi. Waɗannan duka dai suna cikin inuwar Allah ranar da ba inuwa sai nashi. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da kuma mutumin da ya ambaci Allah, ya ambaci Allah, ya tuna da Allah, ya tuna Ubangiji da ni'imominsa da hukuncinsa da girmarsa, har ya yi kuka, har hawayensa sun zuba saboda ganin girman Allah. Mutumin nan ma shi ma yana cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai gare shi. Wato waɗannan mutum bakwai suna cikin inuwar Allah tabaraka, suna cikin ni'imarsa da rahamarsa da yardarsa. Summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayati.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Kana suka gani dai ya kamata su ɗaure shi, su sa shi kurkuku, bayan ma suka ga ayoyin nan sun tabbatar cewa shi yana da gaskiya, amma duk da haka sun ga dai ya kamata a sa shi kurkuku don a tabbatar da tuhuma, wato shirin matan shi kenan, don ta tabbatar da tuhuma a kansa.
ودخل معه السجن فتيان.
Matasa guda biyu sun shiga tare da shi a cikin kurkuku, ya same su a ciki ko sun zo sun same shi a ciki.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Ɗayan ya ce masa ni na yi mafarki, na ga kamar ina tace giya in ba mai gidana.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
Ni kuma na ɗayan kuma ya ce ni dai na yi mafarki cewa ina ɗauke da abinci a kaina, tsuntsaye suna ta ci daga cikin abincin da yana kaina ɗin nan.
نبئنا بتاويله إنا نراك من المحسنين.
Ka fassara mana ma'anar wannan ru'ya, muna ganin ka kai mutum ne wanda ya ka cancanci wato kai wannan fassara don kana cikin masu kyautatawa.
قال لا ياتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن ياتيكما.
Qala la yatikum ta'amun, babu wani abinci da zai zo muku inda mafarki ne, kowane rayuwa za ku rayu a duniya, to sai na ba ku labarin ma'anansa.
ذلكما مما علمني ربي.
Ilimin fassara mafarkai abu ne wanda Ubangiji na ya koya mini.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Ni fa na bar tafarkin waɗanda ba sa imani da Allah kuma suna kafirta da lahira, ba su yarda da lahira ba.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Kuma na bi tafarkin wato iyayena da kakannina, Annabi Ibrahim salam da Annabi Ishaq salam da Annabi Yaqub salam, su na bi su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, Yusuf Nabiyullah Yusuf ibn Nabiyullah Yaqub ibn Nabiyullah Ishaq ibn Nabiyullah ibn Khalilullah Ibrahim alayhi salam.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Baya halatta gare mu mu haɗa Allah da wani daga cikin halittansa.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس.
Dalika min fadlillahi alaina ala nas. Wannan yana daga cikin falalar Allah da ya keɓe mu da ita da kuma mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Mu dai mun gode wa Allah kan wannan ni'iman da ya keɓe mu da ita, mutane ko yawancinsu ba sa godiya ga Allah kan ni'imomin da yana ba su.
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya abokaina na kurkuku, shin wato iyayen giji ko kuma alloli daban-daban ko kuma gumaka daban-daban sun fi ko Allah shi kaɗai, Allah mai iko, makaɗaici, mai iko akan dukkan halitta, shi ne ya fi a bauta masa? A bauta ma gumaka ya fi ko a bauta ma Allah mahaliccin komai da komai, mai iko akan komai da komai, mai rahama akan ga kowa da kowa, shi ya fi a bauta masa?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ba ka bauta ga wani Allah da kuke bauta na gumaka. Abin da kuna bauta mishi ɗin nan maimakon Allah sunaye ne waɗanda ku ne kun sa su da iyayenku, wato ku da iyayenku ne kun sa musu sunaye, kun dangana musu uluhiyya. Ma anzalallahu biha min su, Allah bai saukar da wata hujja ko wani dalili akan a bauta musu.
إن الحكم إلا لله.
Hukunci dai na gaskiya daga Allah ne, shi in yayi hukunci da abu shine na gaskiya. To Allah ko ya zartar da hukuncin cewa a bauta masa, kar a bauta ma wasu.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Kuma ya yi umarni ta harshen annabawansa da manzanninsa duka da kuma bayinsa na kirki, kar ku bauta ma, kar ku yi ibada sai gare shi.
ذلك الدين القيم.
Bauta wa Allah da kaɗaita cikin ibada ɗin nan shine addini madaidaici.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Da yawancin mutane ba su san da haka ba.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Wanda ya ga yana shayar da mai gidan shi giya, dama shi yana ba shi shaye-shaye. Ya sahibai sin, ya abokaina na kurkuku, amma ahadu kuma ɗayan ku dai zai rayu, fa yasqi rabbahu khamra, idan ya koma zai koma aikin shi na da, ya ci gaba da abin da yake wa mai gidansa na bashi abin sha da sauransu.
وأما الآخر فيصلب فتاكل الطير من رأسه.
Amma wanda ya ga cewa tsuntsa yana ɗauke da abinci, tsuntsaye suna ci, to wannan za a tsere shi, wato a kashe shi, a rataye shi, kuma tsuntsaye za su cinye naman kanshi.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Sai suka ce ai wasa muke yi, ba mafarkin da muka gani. Ya ce musu to ai Allah ya riga zartar da abin da kuka yi tambaya kan sannan ya zartar, kuma hukunci ya tabbata. Dama mafarki in ka gani ba ka son sa kar ka ga mutane, in ka faɗe shi To lalle zai tabbata in ba Allah ya tsare ka ba.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك.
Sai ya ja ɗaya wanda yana zaton cewa zai tsira ɗin nan, ya ja shi gefe ya ce in ka fita ka ambace ni wurin mai gidanka sarki, ka ce masa na bar wani mai iri kaza kaza yana cikin kurkuku, an ɗaure shi kuma akan abin da bai aikata ba.
فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To maimakon shi Yusufu ya koma ga Allah wanda ya fi shi kusa gare shi, ya nemi wato tsari ko kuma tsira daga sarki, wato bawa irin shi. To Allah ya sa shaiɗan a zuciyar wancan mutumin da ya mishi wasiki ɗin nan, har ya mantar da shi wannan wa'adi da ya ɗauma Yusuf cewa zai gaya sarki, bai gaya masa ba. Yusuf ya zauna wajen shekaru 9 a cikin kurkuku.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
To sai sarki ya yi mafarki. Wa qala maliku, sarkin Masar ya yi mafarki, ya ce inni ara sab'a baqaratin simanin, na ga shanu guda bakwai ƙibabbu, ya kuluhunna sab'un ijafun, suna wato wasu kuma bakwai ramammu suna cin su, wa sab'a sumbulatin, kuma na ga zangarnai guda bakwai khudrin, wato suna ɗanye ba busasshe ba, wa ukhra yabisatin, bakwai kuma busassu ba
Start making moves with Hostinger.
ɗanye ba ne. Ya ayyuhal mala'u uftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Ya tara mutanensa ya ce ya ku jama'a, ku fassara mu wannan ru'ya da na gani idan kuna da ilimin fassara ru'ya.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين.
Suka ce masa ai wannan shirmumuka ne na mafarkai, wa ma nahnu bi tawili al-ahlami bi ilmu, ba mu san fassarar shirmumukan mafarkai irin wannan ba mu sani ba.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله فأرسلون.
Wa qala allazi naja minhuma, sai wanda ya tsira daga cikin abokansa biyu ɗin nan, wanda wato ya ce zai koma shayar da mai gidan shi abin da ya saba shayar masa ɗin nan, ya ce muhu wadda karaba da bayan wannan tsawon lokacin nan duka ya manta, yanzu ne ya tuna, ya ce ana unabbi'ukum bitawil, ni zan kawo muku wato fassarar wannan ru'ya da sarki ya gani, fa arsilun, ku tura ni in je wurin Yusuf a cikin kurkuku.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Ya gaya sarki wane ne Yusuf, ya ce masa kaza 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 ga sifansa. Sai aka tura shi wajensa, ya ce Yusufu ayyuha Siddiq, Yusuf ya kai mai gaskiya, aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun, ka fassara mana wannan mafarki, shanu guda bakwai masu ƙiba, wato wasu kuma shanu ramammu guda bakwai suna cinye waɗannan masu ƙiba. To da kuma na ga zangarnai guda bakwai ɗanye, wasu kuma uku bakwai busassu. To ka fassara mu wannan ru'ya saboda zan koma wajen mutane, wajen sarki da jama'arsa, watakila za su gane ru'yan da sarki ya gani.
قال تزرعون 7 سنين دأبا.
Ya ce masa za ku yi shekaru 7, za ku yi noma kuma kuna samun amfanin gona kamar da, kamar yadda kuka saba.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تاكلون.
To abin da kuka samu na noma ɗin nan, kar ku daka shi, ku bar shi a cikin kansa ko a tara shi haka, sai kaɗan waɗanda za ku ci shi ne za ku ɗauka ku ci, amma sauran ku ajiye shi yadda kun girbe shi.
ثم ياتي من بعد ذلك سبع شداد ياكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
To haka kuma Allah zai kawo shekaru 7 bayan waɗancan shekaru na al'ada da kuna samun ruwan kirki kyau da sauransu, za su zo shekaru 7 na fari waɗanda ba su da abin nan, ba ruwa, ba noma, ba komai, suna cinye duk abin da kuka adana a da, sai ɗan kaɗan wanda zai saura.
ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Kuma bayan haka sai Allah ya kawo wata shekara daban, wani damina mai kyau mai amfani, mutane a ciki ne za su tsira, za su noma, za su samu amfanin nomansu, kuma a lokacin za su iya su yi amfani da su giya da sauransu.
وقال الملك اوتوني به.
Sarki ya ce to wannan mutum yana nan ba za ku gaya mini ba, ku zo min da shi.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Wa qala al-maliku tuni bih, ku zo min da shi. Falamma ja'ahu ar-rasul, manzon wanda aka aiko shi ɗin nan ya zo wurin Yusufu, qala, sai Yusufu ya ce masa, bai ce wato bai ce masa to zan fita tare da kai mu tafi. Ya ce masa ka koma wajen wato mai gidanka sarki, ka tambaye shi ya lamarin matan da sun yi da'awa cewa ni na neme su akan ba sun yi ƙarya ɗin nan, ya lamarin su yake. Allati qattanahunna, waɗanda sun yayyanke hannayensu saboda ɗin nan. Inna rabbi bi kaidihinna alim, mai gidana ko ya san sharrin su, ya san shirin da suka shirya ko ƙaryan da suka ƙirƙira a kaina.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه.
Sarki ya ba da umarni a tara waɗannan mata duk, har da matan waziri, duk an tara su a gabansa. Sai ya tambaye su, wato menene lamarin ku lokacin da kun nemi Yusufu a kansa, kun jayayya da shi a kan shi, kan kyawun shi?
قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Abun ya yi nisa daga Allah, wato ƙarya kan ba zai yi kyau ba. Ma alimna alaihi min su, ba mu ga laifi a kansa ba, ba shi da laifin komai.
قالت امرأة العزيز لا نحصحص الحق أنا راودته عن نفسه.
Matan waziri ta koma hankalinta ta ce al'ana hashasa alhaqqu, yanzu kam gaskiya ta bayyana, ni ne rawattu anna, ni ne na neme shi ga kaina, shi kuma bai neme ni ba.
وإنه لمن الصادقين.
Shi fa yana cikin masu gaskiya cewa bai neme ni ba ɗin gaskiyansa ne, ni ne na neme shi kuma shi ya kiyaye kansa, ya nisance ni. Allah ya nisantar da shi daga wannan fasha.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika, na nemi sarki ya tambaye su ɗin nan saboda shi mai gidana waziri ya san cewa ni ban ha'ince shi ba a lokacin da shi baya nan tare da matan shi.
وما أبرئ نفسي.
Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, Allah ko baya taimako wa masu ha'inci, baya taimakon su cikin komai da komai. Wasu kuma suka ce ita matar ne ta ce ta faɗi wannan, amma dai magana ya fi wanda yake ya fi daidaita, shi Yusuf ne ya faɗi wannan. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, haƙiƙa Allah ko baya shiryar da masu ha'inci, baya shiryar da su, baya kuɓutar da su. Wa ma ubarri'u nafsi, Wato ba zan barranta kaina daga abun nan ba, daga kuskure na ɗan adam ba.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Ita rai da taimakon shaiɗan lalle tana umarnin mutum, tana umarnin kanta da aikata laifi, sai dai idan Allah Ubangiji na ya yi rahama ga mutum.
إن ربي غفور رحيم.
Lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne ga bayinsa waɗanda suna tuba gare shi, mai jin ƙai gare su.
Wani ɗan uwa ya aiko tambaya, Maulana, yana cewa hadisin nan da yake cewa la yabulanna ahadukum fi mughtasilihi summa yatawadda fihi fa inna amatul waswas minhu.
Haka.
To ganin fassaran wannan hadisi ga kuma tsari na yanzu, za a samu bayan gida ɗaya, an yi wurin wanka, an yi wurin bayan gida da kuma sin. To mutum yana iya fitsari kuma ya alola a wannan hadisin nan bai shiga ciki ba, tsarin yau yanda ake tsara bayan gida.
To ai a na bayan gida ɗin nan na zamanin yanzu, fitsari da ruwa ba sa haɗuwa. Don bayan ya yi fitsari, fitsari zai tafi, sannan ya buɗe famfon ɗin ya zuba ruwa, sannan shi ya yi alwala ko? Saboda haka ba zai zama shi ne ma'anar wannan hadisi ba. Hadisi dai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ɗin nan, ko simintin nan ko akwai shi dai ba sa amfani da shi. Saboda haka bayan gida ana fitsari akan ƙasa, turɓayan wurin kurum. Saboda haka ruwa da fitsari suna haɗuwa a wurin. Saboda haka an hana. Don zai kawo wa mutum waswasi.
To kuma wani yana cewa ko menene hukuncin yin fitsari a tsaye a irin wannan bayan gidan da ake shirya shi, an yi shi?
Shi dai yin fitsari a tsaye dai, wato Annabi bai taɓa yi ba sai sau ɗaya lokacin da ba shi da lafiya, kafafun shi suna mishi ciwo. Amma ba a ɗauka abun kirki ba ne. A tsaye dai ba za a yi ba, sai dai mutum ya zauna. Bayan gida ma yanzu ai akwai abin da wurin fitsari ai ana zama ne, ba ana tsaye ne ana fitsari ba ko? Ko ba haka ba?
Akwai bayan gidan da a toilet ana abin nan kamar airport haka, an mammakala abin fitsari a tsaye ake yi. An yi shi dama haka sai mutum ya tsaya ya yi.
To in dai larura, an ba larura dai mutum bai kamata ya tsaya kansu ba. Ya shiga cikin toilet ɗin ya zauna kuma ya yi fitsarinsa a cikin toilet ɗin.
To kuma wannan yana cewa ko menene hukuncin ɗigon fitsari yawanci da mutane suke fama da shi? Menene iyaka abin da za a ce mutum ya tsarkaka kanshi daga ga wannan waswasi? Yawancin in an yi tsarki sai a ga kamar fitsari yana ɗiga. Ɗigon fitsarin nan hukuncinsa.
To ɗigon fitsarin nan ya zama waswasi, wannan ba kuma za a kula da shi ba. In kuma ya duba gaskiya ne fitsarin yana sauka, zai wanke shi. Shi ne hukuncin shi.
Na. To ko saukan fitsarin wani lokaci bai ma sani ba, ko ya tsarki sai ji kamar fitsarin yana sauka.
Waswasi kenan. To ba zai kula da wannan ba. Wannan daga shaiɗan ne, sai ya kore shi.
To Allah saka da alheri. Allah ƙara lafiya. Masha Allah.
Ah, masha.